أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من النار. Allah, muna godiya gare ka, godiyar da bata da iyaka. Muna yabo gare ka da jinjinawa da girmamawa waɗanda ba su da iyaka. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi ya zama mai haskakawa, mai shirya zuwa bisa ga tafarki na Allah madaukin sarki. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu iko muka samu kanmu a yau ranar Alhamis, 8 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 20 ko 30, 30 daidai ga watan Bature cif, watan uku ko miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2023 in sahat. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kama ciki wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan yammaci ciki wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke nan cikin garin Katsina. Allah ya ƙara ma wannan gari namu kariya da walwala da aminci da zaman lafiya. Wannan masallaci da ke bisa kan hanyar WTC Road mai makwabtaka da gidan dawa, muna roƙon Allah da mu da ku masu kallo da masu saurare a ko'ina a cikin duniya, da ɗumbin bayan Allah da muke tare da su a wannan wuri da na cikin masallaci da na waje, duka muna roƙon Allah ya haɗa mu aljanna mu duka. Allah ya ba mu lafiya, ya ba iyayenmu lafiya, ya ba matayenmu da 'ya'yayenmu da jikokinmu da 'yan uwanmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu lafiya. Allah ya sanya mu cikin aljanna mu duka da mu da kakanninmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan tashi hankali. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tausaya mana, ya yi mana matsaloli da suka addabe mu, matsalolin tsaro da ake fama da shi. Alhamdulillah, mun samu sassabci da sauƙi ba kamar da ba. Muna roƙon Allah ya ƙara kawo mu sassabcin. Bayan Allah da jiya muka sanas an kama su, muna roƙon Allah madaukin sarki ya kubuto da su da ƙarfin ikonsa. Allah mai cikakken iko ne, shi ke taimaka ma bayansa. Allah ya kubuto da waɗannan bayan Allah da ke nan wajen Bugaje da ƙauyukan da ke wajen, da sauran bayan Allah ko'ina da aka kama. Muna kuma roƙon Allah, 'yan bindiga na wurare daban-daban, kada Allah ya ba su nasara kan cutar da bayan Allah da suke.
Wanda ke zuwa suna kai hare-hare a wurare daban-daban, ire-iren sojan Kaduna, Naija, Maiduguri da makamanci wannan, Yobe da sauran wurare daban-daban inda aka hana mutane sakat. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya mana maganinsu da wannan jiha ta mu duka baki ɗaya. Allah ya mana maganin duk wani mugu. Muna roƙon Allah ya yi mana matsalar wutar lantarki, wanda abin ya zama ruwan dare a munan Najeriya. Amma ga Ramadana ya shigo, kamar jira suke Ramadana ya shigo saboda suna ƙiyayya da Ramadana ne, ba mu sani ba. Amma dai mun san dalilin da ya sa ta ƙi samuwa ba yanzu bayan da ta samu, ko kuma lokacin kamfen ne aka yi da ita, duk ba mu sani ba. Don haka gaskiya ana cutar da bayan Allah ƙwarai da gaske game da matsalar wutar lantarkin nan. Ba daidai ba ne ba. Wanda duk abin yake hannunsu, wallahi su ji tsoron Allah, suna cutar da al'umma. Wajibi ne a riƙa sako wutar lantarkin na yadda ya kamata. Ba daidai ba ne ba an shiga cikin wannan wata mai alharma, lokacin da jama'a da yawa ke buƙatar 'yar fanka da za su ji iska, suke buƙatar ruwa da za su sha su ji sanyi sanyi, suke buƙatar dafa abinci gidaddajinsu, suke buƙatar ganin hasken lantarki don su yi nafila, su yi addu'a, su kuma diba ƙur'ani. Amma kuma haramta musu wannan da gangan, da gangan, da gangan. Banda Najeriya ba inda za a yi ta ɗauke wutar lantarki ba tare da jawabi ba. Sai kawai a bigi iska ka gaba wutai ɗif, a ƙi maido ta sai an ga dama, sai an bigi iska. Ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara wannan al'amarin. Ƙasashen da suka ci gaba, duk in za a ɗauke ma wutar lantarki sai an sanar da kai, ka zama ready, ka shirya abinda za ka kauda, ka kauda, don kada yi ma ɓanna. Muka ba a damu ba, a dallo ta da ƙarhi ta yi mutane ɓanna, a ɗauke ta sada du'a ga dama. Ka ɗan talaulauta, ka sayi ɗan naman ka, ka jefa firij, a ƙi maido wuta yadda firij ɗin zai ɗauka ma, kuma da an maido ta a ɗauke. Ba daidai ba ne ba. Ya kamata mutanen nan su ji tsoron Allah, su sani inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata, yana kallon kowa. Don haka ya kamata su gyara, ya kamata su gyara, ya kamata su gyara. Allah ya kyauta. Muna roƙo Allah ya yi mana matsalar wutar lantarki, ya sanya ma ma'aikatar wutar lantarki kuma wurin da ake sako wutar lantarki alkhairi da albarka yadda kowa zai amfana da ita. Mu daina samun ɗaukewa wutai saboda yanayin da muka samu kanmu a ciki. Ya zama wajibi ga gwamnati da hukuma su yi tsaye su tabbatar da sun ga sun kyautata wannan wuri na wutar lantarki. Babu ƙasar da za ta samu cikakken security da ake buƙata ba tare da samun full power supply ba. Dole ne a samu cikakken wutar lantarki, sai a samu tsaro ingantacce, sai a samu economy na mutane ya girma, ya haɓaka, kuma a samu cikakken zaman lafiya. Don daga sanda mutane economy ɗinsu ya ƙasa ƙwarai, to akwai yiwuwa a ita samun matsaloli can da in. Don haka wajibi ne a gyara wannan matsalai, ko ba komi don al'umma su samu aminci da zaman lafiya kuma su samu ci gaba a rayuwarsu. Muna ƙara jaddada kiranmu ga gwamnati ta sa ido ƙwarai da gaske kan batun matsalar wutar lantarki, ta yi da gaske ta ga ta gyara. Kada ita yi mamu kamfen da wutar lantarki, duk wanda zai zo sai ya ce za mu gyara maku wutar lantarki, amma har ya gama shekarun shi ta ta yi, ba wani abu da ake samu na kirki. Abin da ke ta afkuwa kenan Najeriya, duk wanda ya zo sai ya karya ya ce zai gyara. Ba daidai ba ne. In ma mutum ya kasa gyarawa bayan ya yi wa mutane alkawali, to ya kamata ya sanar da su: jama'a, mun diba matsala kaza da kaza, da mun ce za mu gyara ta, to wuri kaza ya gagara, wuri kaza ku taya mu addu'a, wuri kaza ku taimaka mu mu samu mu ga mun yi gyara, mu ga wani effort da aka nuna na cewa eh, da gaske ake. Ko da daga ɗauka wata shiya ce, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wuri kaza za mu gyara shi.
Wannan 'yan jihohin ba su ƙara samun matsalar wutar lantarki, an gama da ita. Kuma lokaci a ɗauki wani, lokaci a ɗauki wani, har a gama da ƙasar gaba ɗaya. Amma kullum a ce wutar lantarkin da ke Najeriya kaf ɗinta, kaf ɗinta ba ta yi yawan wutar lantarkin da ke cikin haramin Makka guda ɗaya ba, ba haramin Madina da Makka ba, harami ɗayan ko Makka ko Madina. Megawatt wajen 10,000 ke akwai kowane harami, kowane harami 10,000. Mun kuma nan 3,000 ta gagara the whole Nigeria, saboda tsabar cin hanci da rashawa. Akwai wanda ma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya gyara wannan matsalai, har Saudiya ta sa hannu da ne ta taimaka ya gyara wannan matsalai. Saboda tsabar rashin kishi na mutanenmu suka sace kuɗin, suka rabe su, an sawo duk kayayyakin aikin da komi, suka rabe su suka cinye saboda tsabar rashin kishi na mutanenmu. Ina amfanin irin wannan? A ce mu ba mu san ciwon kanmu ba, kullum ba mu san ciwon kanmu ba, hawa ta ƙasa ta yunƙura ta ga za ta taimaka mana. Jiyawan mutanen Najeriya, jiyawan ƙasar Najeriya, amma a ce wutar lantarki ta gagara. Ga rana muna da ita, ƙwanyar ana iya amfani da ita idan wasu ƙasashe ne, ba sai an nemi abin nan ba, amma an ƙi saboda rashin kishi irin namu. Can baya na sha magana cikin karatuka da wajen tafsirai kafin zuwan azumin nan kan wutar nan ta Lambar Rimi, wadda marigayi Umar Musa Yar'adua ya fara yi mana. Bayan mutuwarsa suka canye kuɗin masu canyewa a arkalu na lissuhuti, ko ba haka ba? Suka canye kuɗin, suka rabe, suka ba fankokin suna nan sama, sai dai iska ya buga su kaɗa gaban za. Sun rabe kuɗin sun canye. Shi kuma wannan da ya zo muna can ka ba zai abin kirki shi ma ya gyara, har yanzu ga ya kusa ta ya saura watanni, ba abin da aka yi. Ba daidai ba ne, wanda ya kamata a ce an kalla an gyara su yanzu, an gyara ta, an ɗaga ta, ta kai da ta kai. In ma ba ta gyaruwa, to me zai hana a yi mamu wata? In ba ta gyaruwa, ai sai a yi mamu wata. Wancan kuɗin kuma wanda suka ci su a shaƙo su, ai 'yan Najeriya ne, su maido kuɗin. Ba ce aka yi ana yaƙi da cin hanci da rashawa ba, ko ana raba cin hanci da rashawa, wani ake ciki? Yaƙi ake da cin hanci da rashawa ko raba cin hanci da rashawa ake kowa ya samu? Wannan shi ne abin tambaya. Don haka ya kamata mu riƙa tausaya ma kanmu. Ba daidai ba ne ba, mu riƙa tausaya ma kanmu. Allah ya kyauta. Jiya da izinin Allah mun fara magana kan ko mun karanta ayan nan da ce inna safa wal marwata min sha'airillah zuwa ƙarshe. Mun kuma yi bayani gwalgwado, mun fara fassara abin da ke ciki. Amma akwai ayoyi, akwai hadisai wanda jiya ya kamata a ce na kawo su, ban kawo su ba saboda lokaci da ya ƙure mana, amma dai za mu dan bi su yau in Allah ya so. Allah ran sai ya ƙara maimaita mana aye bi sama sama don mu ga hadisan directly. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na'am, inna safa wal marwa, lalle ita Safa da Marwa wanda muka ce duwatsu ne guda biyu a can cikin garin Makka wanda suke fuskanta alƙibla, Ka'aba kenan ko? Muka ce min sha'airillah, Allah madaukin sarki ya ce su suna daga cikin alamomin addinin Allah. Faman hajjal baita aw itamara, wanda duk Yanayi aikin hajji ko kuma yanayin umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laihi gare shi ya yi dawafi tsakanin sa'ayi, wato tsakanin Safa da Marwa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wanda duk yayi wani aiki na alkhairi, yayi wani abu na nafila wanda ba a wajibta mishi ba, lalle shi Allah madaukin sarki mai godiya ne ko masani ne ga abin da ka aikata, zai maka sakamako da wannan abin da ka aikata na alkhairi wanda Allah yake so a yi. Alƙashin wannan aya, kamar yadda mai Tafsirul Munir fil Aqida wa Shari'a wal Manhaj ya ambata, juz'i na farko, yake cewa wato da Allah ya ce wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, wanda duk ya aikata wani abu na alkhairi, lalle Allah madaukin sarki mai godiya ne ko masani ne ga abin da ya aikata. Ya ce to wannan yana nuna cewa aikin duk da bawa ya yi kowane iri, Allah madaukin sarki yana kallon shi in dai na alkhairi ne, kuma ya san da shi kamar yadda ya san na sharrin wanda bawansa ya aikata, to haka ya san alkhairi, kuma Allah yana godiya da wannan abin da kai. Sai dai kenan godiya Allah ba iri ɗaya bace da godiyar mutum. An gane ko? Godiyar mutum ta sha bamban da ta godiya ga Allah. Shi bawa mutum kenan ko dabba ko makamanci wannan, idan Allah ya yi masa wata ni'ima ko ya samu wata ni'ima daga wani wuri, yana gode ma wanda ya mashi wannan ni'imai, dada mahalicce shi ne mai wannan ni'imai koko abokin halittarsa ne, ma'ana shi ma halittacce ne daga wurin Allah wanda Allah ya halitta. Duka in sun ma abu akwai buƙata ka gode masu. Shi sa aka ce wanda duk bai gode ma abin da mutane suke masa na alkhairi, to bai gode ma Allah. Kun ga kenan akwai buƙatar cewa ɗan adam ya zama mai godiya. Godiya tana da matuƙar muhimmanci, tunda har Allah madaukin sarki kansa yana gode ma aikin da kai wanda kuma ba wai biyan shi kai na abin da ya maka ba. In muka kalli ayyuka da Allah madaukin sarki ya mana na ji da gani da kuma lafiya da ya bamu da ma halitta mu da matsayinmu na 'yan adam, shi kanshi ya cancanci mu gode masa. Ya zama wajibi mu mai da al'amari ga Allah ko mu gode masa akan ni'imomin da ya mana. To amma kuma kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina ke godiya. To amma mu sani ita godiya siffa ce daga cikin siffofin Allah a wanda suke bayyananni na ayyuka da Allah yake yi ma bayinsa. Daga ciki akwai gode masu akan ayyukan da suka yi ba dan ma sun cancanci godiyar ba. Dan duk abin da kai ma Allah yi ma wani sakamako ko ya gode maka, ai ba dan wai ka cancanci a gode ma din ba ne, kai matsayinka na bawansa. An fahimta ko? Allah madaukin sarki ya ce idan kuka gode ma nema Allah, Allah ya yarda da wannan abin da kuke gode mashi. Idan kuma kuka kafirce masa, to lalle shi Allah madaukin sarki mawadaci ne ko masani ne ga abin da bayansa suke aikatawa. Ashe wannan ya nuna mana godiya ta kowane ɓangare tana da matuƙar muhimmanci, musamman ma bawa ya gode ma Allah ta kowane irin yanayi ya samu kansa. Kowane irin yanayi ka samu kanka, ka gode ma Allah. Kamar yadda nan Allah madaukin sarki ya ce duk in ka aikata wani abu na nafila, to lalle Allah madaukin sarki ya san wannan abin da kai, kuma lalle shi mai godiya ne ta yadda zai sakanta maka, kuma ya san wanda ya don shi, don haka zai sakanta ga aikin da aka yi don shi, zai sakanta maka da abin da za ka ji daɗi. An gane ko? Wannan shine cikin bayanin da jiya ba mu samu muka yi daga cikin bayanan da ya kamata mu yi ba ƙarƙashin wannan aya.
Wa za kana Allah Tabaraka wa ta'ala yashkuru abdahu alladhi ata'a amra, idan ya zama Allah yana gode ma bawansa wanda ya biyayya ga al'amarinsa, wa tatawwa bi khairin fi, kuma ya aiki alheri cikin wannan, fa madha yanbaghi an yasna al-abdu li rabbih alladhi khalaqahu wa sawwah? Me ya kamata ga bawa shi yayi ma mahaliccin shi Allah, wanda Allah nan shi ya halitta dan adam kuma ya juya halittarsa? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak ko fa'addalak, duk kirawoyin sun zo haka. Wanda shi Allah ya halitta ka, ya daidaita halittarka yadda yake so, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kowace sura Allah ya ga dama sai hawhawar da kai, in ya ga dama ya waƙa gajere, in ya ga dama ya waƙa dogo, in ya ga dama ya waƙa matsakaici, in ya ga dama ya waƙa ramamme, in ya ga dama ya kuma waƙa mai ƙiba, in ya ga dama ya waƙa mai ƙarfi, in ya ga dama ya waƙa mara ƙarfi, sai yadda aka yi da kai. In ya ga dama ya waƙa mai kuɗi, in ya ga dama ya waƙa talaka, in ya ga dama ya waƙa mai mulki, in ya ga dama ya waƙa malami kasurgumi, in ya ga dama ya bakka cikakken jahili wanda bai san abin da ake ciki ba. Allah ya kyauta. Wannan duka suna daga cikin halittar Allah wanda yake yi yadda yake so, yake halitta bayansa. Wa arshadahu ila sabilin yusiluhu ila sa'adati, kuma sannan Allah madaukin sarki ya shiryar da bawansa zuwa ga wani tafarki wanda yake jan mutum zuwa ga sa'adatihi, samun sa'ada ga ɗan adam. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mu ne muka shiryar da mutum zuwa ga tafarki na daidai, ko da ya gode ma Allah ko kuma ya kafirci. Ma'ana ya zama shakiran, ya imani da Allah, ya yadda da Allah shi yake yin komai, ko kuma ya zama kafuran, mai kafirce ma ni'ima Allah bayan Allah ya mai ni'ima daban-daban. To amma sakamako wanda duk ya kafirce ma ni'ima Allah, babu shakka zai shiga cikin matsala babba. An gane ko? Kamar yadda yake cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفر بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ba da misalin wata alƙarya kanat aminatan, ta zama amintatta, mutma'innatan, cikin nutsuwa, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, saboda aminci da zaman lafiya arziki yana zo mata ta ko'ina. Kun ga babban abin da ke sa a samu si'atar rizqi, yalwa arziki, shine idan an samu aminci da zaman lafiya. Duk al'ummar da take da aminci da zaman lafiya, to arziki na shigo mata ko ta ina. An gane ko? Allah ya ce ya tiha rizquha ragadan min kulli makanin, ko ta ina arziki na zo mata saboda aminci da take da shi. Kanat aminatan mutma'innatan, tana cikin aminci kuma a nace. Ashe kun ga jama'a, duk yadda ake so a ci gaba, ba yadda za a ci gaba ba tare da aminci ba, ba yadda za a ci gaba da insecurity. Wanda ke zuwa daga waje su investing kudadensu, ba yadda za su zo su yi wannan investment ɗin da suke yi babu aminci, babu walwala, ba zaman lafiya a cikin ƙasa. Wajibi ne duk gwamnati da ta san abin da take yi ta ƙoƙari ta ga ta haɓaka tsaro, ta gyara tsaro, ta kuma yi tsaye ta ga tsaro shine ke wato ƙarfafuwa a cikin ƙasarta. Amma duk gwamnatin da ba ta san abin da take ba, to za ta bar tsaro kara zube. To kuma duk in ta bar rashin tsaro ya mamaye ƙasai, to kada ta sa ran samun tattalin arziki mai kyau, kada ta sa ran samun walwala mai kyau. Allah ya kyauta. Wal aqibatul mardiyya, kuma Allah shi ya sanar da mutum ta yadda zai samu makoma wadda take ta ƙarshe yardajiya. Kowa zai so ya samu makoma mai kyau, ita ce makoma lahira, gidanka na lahira ya kyau fiye da na duniya. In ka bari gidanka na duniya ya fi kyau, ka lalace jama'a. Duk wanda ya gina duniya ya rusa lahira ya lalace, kowaye.
Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka ga ka gina lahira, in bai yiwu ba gaba ɗaya, a yi balance 50% duniya, 50% lahira, amma kar ka yadda 51% duniya, 49% lahira. An gane? Kakka kuskura. Duk yadda ka kai ga rauni, a yi 50-50, ko ba haka ba? A yi 50-50, aikin ka rabi duniya, rabi lahira, amma ba ka yadda wani ya rinjaye wani ba. Kana ta ma ƙoƙari ka ga cewa na lahirar ya rinjaya ko da da 1% ne, haka ya kamata. Amma galibin mutane ka ɗauke su, ka ɗauki rayuwarsu, sai ka ga cewa 20% shi ne na lahira, 80% duk duniya yake ma, duk duniya yake ma. Shi yasa Allah yake cewa bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, kuna ta zaɓar rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Amma kuma lahira ita ce tafi alheri, tafi wanzuwa. Duniya temporary ake zanne jama'a. Dan zaman da muke temporary muke zanne, ba wani zama ba ne ba wanda zaka samu jin daɗin shi tutur. An gane? Zama ne wanda sadda ya faro ma kai baka ma san jin daɗin ba, kana jin daɗin ma baka san kana jin shi ba, don kullum cikin kuka kake, ko ba haka ba? Yaro ka lura komi ake mai, ga uwar shi ta rungume shi, ta riƙe shi, ba a san ko ƙuda ya taɓa shi. Ta yadda ƙuda ya cije ta, ita ba ta da net, amma ɗanta na da net, an sawo mai. Shi uban bai da net, amma ɗan ya je ya sawo mai ɗan net, ya shiga ciki, an sa ciki don kai cutu. Da ya motsa dungura mai nono ya ta tsotsa, ana ɗauke nono ya ci gaba da kuka, don me za a tsaya? Shi kawai abin da ya samu ya dame baɗanuhu, cikin shi, ko ba ka ba? Kuma in bai ga dama ba bai tsayawa, ya ta tsotsa bai gajiya, ko ba ka ba? Ya ji kashi daga nan ba sai ya sanar zuwa ba, sai ya kwartsa abi ne, ba ruwan shi. Ko sallah take bai cewa ba zai saurara ta ida, sai ya kwartso shi, ko ba ka yake ba? Wanda ke cikin wannan halin ya san daɗin duniya? Bai san ta ba, bai san ta ba. A lokacin da za ka haɗo mai kayan jin daɗi ka ba shi, bai ci. In ka sa mai ma sai kuka, amma in ka dungura mai nono zai ci gaba da sha. Kaga duk yadda mutum ya zo mai kuɗi a duniya, ana haiho ka dama haiho ka miloniya, to lokacin baka san darajar su ba, baka ma san akwai su ba. Sai ka ga ka miloniya, amma sai ka ta yawon ka tsakar gida zundur, ka tashi ka dankara da gudu ba riga ba wando zundur, a ce kai ta a sama riga ka ruga ba ka so, ka yi san a bakka haka miloniya. A ce kai ga inda kuɗi ke yawo, ba sa akwai su ba. Ko akwai irin su ba? An haihuwa shi amma miloniya ne, amma ya so ya ta yi zundar saboda bai san duniyar ba, bai san daɗinta ba. Kana girma, kana girma, kana ɗan ƙara wayau, haka dai haka gane abu mai daɗi da marar daɗi. Ka gane in kai abu ka taɓa kaza cutar da kai zai yi, ƙwaƙwalwarka ta fara caji. Halittar da Allah ya maka ta ƙwaƙwalwarka tana da stage by step by step haka take tafiya. Daga stage na kaza wuri kaza zai fara aiki, daga stage na kaza wuri kaza zai fara aiki, wuri kaza zai ci gaba da functioning idan aka kai lokaci kaza. Wannan kuma an aje shi yanzu, ko da ka sami wancan abin ba zai amfani ba, sai sadda aka kai matsayi kaza sannan sai ta fara amfani. In ba Allah ba wake irin wannan halitta jama'a? Kwalwa ɗaya ce aka sama, amma kowace Allah ya ɗora mata lokacin za ta fara aiki. In ba lokacin yayin ba za ta yi fikin ba. Ana ganewa, da lokacin yayi za ta yi fikin, sai ta ci gaba da aikin da ya kamata. Banda Allah wake mana wannan? A ilahu ma Allah, la ilaha illallah, shi kadai ne ke mana wannan aikin. So ana nan haka kai ga ka kai lokacin da yanzu ka fara sanin daɗin duniya.
Amma sai dai ba wayo. Ka fara sanin daɗin duniya, ka fara fahimta yanzu ya kamata a ce ka samu kuɗi, ya kamata a ce in ka samu kuɗin kuma ya kamata a ce ka samu wani matsayi, ko? Daga nan kuma ya kamata a ce ka samu recognition ga al'umma, an san akwai ka. Haka ɗan adam yake, zai taso first abin da yake nema food, abinci da zai ce sha, shine abin nan nashi, ko? Daga nan sai wurin zama. In ka samu abinci, next abin da kake nema wurin zama, shelter, ko? Ko kuma sai tuha, tuhar da za ka rufe jikinka, sannan sai shelter ta biyo baya, don sai an rufe jiki sannan a samu kuma inda za a fake a ɓoye. Ana nan, ana nan, ka samu tuha yanzu, to sai magana kuɗi sai su zo. Ga abinci, ga tufa, ga gidan da za ka shiga ka zanna, to sai magana kuɗi. Da gidan da za ka zanna naka ne ko ba naka ba ne ba dai, duk dai akwai misali. To sai magana kuɗi kuma yanzu kana buƙatar kuɗin da za ka riga kashewa. To sai kuɗi su zo su haɓaka su yawa. To da kuɗi sun yawa, lokacin so kake a san da kai. Shi sa za ka ga mutum ya lallaba, wani sai je ya samu sarakuna na gargajiya, sai ya ba da wasu kuɗi masu ƙwari, sai ya naɗa mai rawani. Tun daga nan ya fara samun recognition cikin al'umma, ko a ba shi title. Da sunan kawa ne, yanzu an canza ma, an ƙara ma wani additional, ko ba ka ba? Kana buƙatar a recognizing naka. Daga nan kuɗi sun ƙara haɓaka, sai zan kuma kana neman mulki, matsayi kake so. Don in kuɗi suka yi kuɗi kuma an samu ilimi, to next abin da zai zo shine ana neman mulki. An gane? Ana neman mulki. Da an samu mulki, to shikenan, ɗan adam ya gama da neman duniya. Shikenan, shine na ƙarshe samun mulki, ko? Duwan ci abubuwan an same su, in ba samu mulki ba sai a ga da saura. A kaya sai ya zama komi kake cewa ai kake cewa a bari. In ka ce approve, ya zama approve ɗin. In ka ce not approve, yana nan ba a yadda da shi ba. A ce ai oga ya ce not approve, shikenan, sai an koma an yi lallashi, daga baya ce a sake kawowa ya approve, ko ba ka yake ba? To wannan kaga abin da ɗan adam yake nema kenan, kamar yadda Abraham Maslow na hierarchy of needs da ya kawo, ya tazo da su tun daga wannan matsayin har zuwa wancan. To kuma in ka diba, haka ɗan adam yake, kuma irin tsarin da yake so kenan ya ga ya kai kanshi duk ɗan adam. An fahimta? To waɗannan dukkansu in ka tattara su, rayuwar duniya ce kawai duka waɗannan. Komin ka samu waɗannan, in baka bisa ga biyan Allah, baka bisa tabarkin Allah, wahalar banza kake. Duniya kake ma bauta, duniya kake ma wahala. An gane? So idan kau bisa ga biyayya Allah kake, bisa ga tabarkin Allah tun daga wancan, to akwai wasu abubuwa za ka ga kan ana tahiya kana guje ma wasu, ana tahiya kana ƙoƙarin kauce ma wasu, sai abin da ya zo ya faɗa ma dole sai ka tafiyar da shi. Shi ma za ka tafiyar da shi, kana diba ka ga me Allah da annabi ya ce a yi da wannan tsarin da kake ciki sama. An gane ko? Wannan kenan. Shi yasa aka ce ka samu aqibatul mardiya, ƙarshen rayuwarka ya zan yarda dace a ce Allah ya yarda da kai, kamar yadda Allah madauki sarki ya ce ma sayyidina Abubakar da duk wanda ya aiki irin nashi: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan rai na tsatsa, ki koma zuwa ga Allah, Allah ya yarda da ke, kin yarda da abin da Allah ya maki. Don haka idan mutum yana bin Allah, idan ya zo mutuwa, sai mala'iku su ta sassabkowa wurin shi suna lallashi ne. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu. Idan mutum ya zo, zai ga ga gidan shi zai ta ya bashi, ga iyalinsa zai ta ya basu, Ga wasu yara ƙanana ya bari masu rauni, zai tafi ya bar su. Ga wasu abubuwa da yake so ya yi bai iyawa. Ga wanda ya saba da su duk zai bar su. Wannan baƙin cikin da wannan tunanin, idan ba Allah kake bi ba sai ka mutu da shi. Idan kau kana bin Allah, sai mala'iku su sabko, sai su riƙa baka haƙuri, suna ce maka kada ka damu, kada ka ji tsoro, kada ka damu. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Za ka riƙa ganin mala'iku, wani ma zai riƙa ganin su da ido har ya ba da labari cewa wasu na saukowa su ne mai magana. Kamar yadda wani lokaci wancan ladanin da ya fara ja mani karatu nan, Malam Isa Ladan, wanda ya fara jan tafsiri nan sanda muka fara. Wata rana na je Kano gano shi, sai da kanshi yake gaya mani yana cikin yanayi wanda daga nan daga baya sai dai muka ji rasuwarsa. Sai ya ce mani wasu jiya dama yana ta son in Allah ya kawo ni ya gaya mashi. Jiya na yi maholki wasu mutane, wasu sun zo da horhorin raunna, suna ce mana kai in damu, da ni za su tahi, in kwantar da hankali na, tahiya zami. Da kanshi ya gaya mana wannan. To kaga irin wannan ne mala'iku za su sauko su ce maka kada ka yi bakin ciki, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kada ku damu, kada ku yi bakin ciki. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai masu bishara da aljannan nan da aka yi muku alkawali da ita. Ce kar ka damu, kai da ma zaka tai aljanna, duk suwanin da zaka bari, suwancin da zaka bari, su kaza da zaka bari, kamfunan ka nauri kaza, kuɗaɗen ka nauri kaza, gidaje menene, ko kuma baka da komi, a ce kai da dama nan duniya ba wani daɗi kake ji ba, jibi abin da Allah ya tana dama can. Kakka damu, ita hiya ka kawai ta hiya za ka yi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Su ce ai masu bishara da aljannan nan da aka yi masu alkawali da ita. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To kun ga bayan Allah, wato duk wanda ya sa'a da rayuwa mai kyau, ya bi Allah bisa ga rayuwar da Allah ya ɗora shi sama, to babu shakka zai cimma nasara a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. To kaga nan da aka ce mutum zai samu aqibatul mardiyya, rayuwa mai kyau, to amma lalle kenan bawa ya zama mai biyayya ga mahaliccin shi Allah, mai kuma godiya ga abin da Allah ya masa, kuma yana mai komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki ga dukkan halayensa. To lisanil hal na mutum, abin da ake so in mutum na sai ya cimma wannan nasarai shine ya ce inna salati wa nuski wa mahayaya ko mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine matakin da ake samun waccan rayuwa yadda jiya da sallarka dan Allah kake mawa, rayuwarka ka aje ta don Allah, aikin Allah, ibada da yin abubuwan da za su taimaki ibada wajen neman duniya. Duk wani abu da za ka yi na ibadai ga Allah ka sa gaba, shi kadai shi kake neman sakamako. Mutuwar kama ka aje ta ga Allah, rayuwar kama ka aje ta ga Allah shi kadai, kuma baka haɗa Allah da kowa ba, babu shirka ta da kai, baka shirka. Kuma kana son ka zama daga cikin musulmin harko da za su ta yi aljanna. Kullum ɗan adam ya riƙa gurin ya samu kanshi, ya ga cewa ya shiga cikin sahun harko da za su samu rahama Allah, haka ya kamata. To kenan fa hunaka majalun la yumkinu tasawiru. Samun wannan damai wani babban fage ne wanda ba a iya suranta shi, wanda kowa zai iya gani. Kai ka suranta wannan fagen yana da wuya, sai mutum ya tsaya ya tsara rayuwar shi, ya yi plan for his life. You have to plan for your life. Dole ka tsara rayuwarka. In ba ka yi planning ba ga rayuwarka, to lalle automatically Ka yi planning, kai failing. An fahimta? Duniya da lahira. Su shi yasa musamman matasa da sauran al'umma, kowa muke kiran shi, ka tsaya tun yanzu. In kai matashi ne, tsaya tun yanzu ka tsara rayuwarka, ka gyara ta. Daga rana in ta hito, dami-dami za ka yi, all your activities su zama cikin tsari. Safe in ka taso, me za ka yi in ka tashi da safe? Ka tsara dama, da ka halka ka yi tasbihi, ka yi hailala, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi alwala, ka ci gaba da azkar a lokacin sallah asuba. In lokacin sallah asuba yayi, ka tafi zuwa masallaci. In ka je kai masallaci, aka gama sallah, ka tsaya ka yi azkar. Idan ka gama azkar na bayan sallah, ka tsaya ka yi ta ambaton Allah har rana ta fito. In rana ta fito, ka tashi kai nafila raka'a biyu. In kai nafila raka'a biyu, za a baka ladan hajji da umara. Jama'a, akwai mutanen da a shekara sai sun yi hajji da umara a shekara so 360 da wani abu. Duk shekara sai sun yi hajji so 360 da wani abu. Duk wanda ya zanna ya gama sallah asuba, ya zanna nan cikin masallacin, bai ba inda yake ba. In mace ce, ta zanna nan inda ta yi sallai, ta ci gaba da azkar har lokacin da rana ta yi, to ka tashi kai nafila raka'a biyu, kai addu'a, za a baka lada haji da umara. Kuma Annabi tsaya da aminci Allah ya ce ta matai ne, ta matai ne, ta matai ne, cikakki, cikakki, cikakki. Ji wannan magana. Sai ka diba kana bisa wannan tsarin, kana bisa wannan tsarin. In baka ciki, to ya za a yi ka shigo? An gane? Ya za a yi ka shigo? Don a ce kullum mutum na samun hajji, lada hajji da umara, kai ka san ba tare da ka biya ko ɗari ba, ko ɗari, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko nan mu sai je ya auna ya gani, shin muna ciki ko ba mu ciki, kana yi ko ba kai, ko ma sallar asuban ma ta gagara, balle haka tsaya kai wata nafila. Akwai da yawa waɗanda asuban ma ta gagara, ba yi ba. Gaya ne in ciki azumi ne, ya gama azumi, ya girgiza baliyam, ya yafa kamar rabin dozin ko dozin ɗaya, ya kama bacci, bai halkawa sai 6, ko ba ka ba? 6 to 6, in ya kai 6 ɗin ma, ko 5 to 6, ba 5 mai gab ɗin wani awa ba, a'a, tun 5 na dare har zuwa 6 na yamma bacci yake, bugaggen jakin. Wani kuma a'a, magaruri ne, rudadde ne, da sahe da rana ya ta yi sakarci, da dare ya gaji da sakarci, ya dawo gida sai bacci. Naharuka ya magaruru sahawun wa gaflatun wa lailuka naumun warrada minka lazimu. Kai da rana baka da komi sai wasa, sai sakarci, sai bin waya, kana ɓata kanka lokaci. Dare kuma bacci. To hallaka tabbas ce gare ka domin wannan siffai. Warrada minhu lazimun, hallaka lazimi ce. So kaga irin wannan sai kai ta tafiya, shekaru na ta zuwa, kana ta ɓata kanka lokaci, kuma mutuwa ba jira za ta yi ba. Kwatsam ran nan sai ta zo, sai a ce you are invited, ga invitation nan an rubuta maka. Zuwa ina? Zuwa kabari, zuwa barzahu. Ka shirya ko baka shirya ba, duk ɗaya, you have to go, ko kaki ko kaso. Sai kawai ka ga invitation, unexpected, unexpected, sai invitation ya zo, a ce yanzu kiranka ake yi zuwa wurin Allah, za ka ta yi barzahu, zuwa kabari. Kai kuma nan kana ganin cewa ai you have time, ko za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, still age mate naka yanzu baka ji wanda ya gangara ba. To kai da kai ne na farko, kai za ka fara tahiya, sannan wani ya biyo, baka sani ba. Ya sa na tuna wani bawan Allah mai zama daidai can da.
Shi muka yi karatu cikin azumin nan last year. Bala Ibrahim, wannan bawa Allah nan bayan rabe bakanike ne ko? Na taho zan taho masallaci da magaruba, sai Malam Ibrahim ga nan shi ya bugo mani waya, ya ce wani bawan Allah nan da ke zama inda yana nan ci ko bana da sai kun ji comment ɗin shi, don duk in ana karatu sai ya riƙa comment. Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Yana cikin aikin shi ba ɗaya hatsaniya ta haɗa shi da wani, daga ɗan turewa haka ya faɗi ya mutu. Daga ɗan turewa wance ɗan ingije shi haka shi kenan ajali ya zo. Yana cikin aikin shi, ba wata ciwo ya sami ba ko wani abu, shi kenan. Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Can yake zama. E duk shekara ya ta kafi nan, kuma don an tashi aka gama karatu sai ya zo mun gaisa, ya ce yau malam ka ce kaza, kai malam yau ka haka dai, ana dan wasa da abin nan. Kun ga bana ba da shi za mu yi ba, ba da shi za mu yi ba. So haka wa rayuwar take jama'a. Yanzu nan da luna ake haɗuwa da shi, to ya za ka ce daɗa sun tuno shi su yi addu'a. In ɗan wiwi ne suna haɗuwa wurin wiwi, ya sha ya yi ɗif ya shiga sulo, sai wani mai babur ya buge shi sai ya mutu. Abokan wiwi sun ce to ya za su ce mai, sun zai su yi addu'a, duk ɗif suke. Allah ya kyauta. Amma kun ga shi da yake wurin alheri ake haɗuwa. Yanzu ɗimbin jama'an da ke nan ba mu san iyaka wanda zai ji wannan karatun ba, cewa da muka yi Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, mutum nawa zai ce amin? Allah kada ya sani. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Akwai wani bawan Allah shi ma mai sauraron karatunmu, ɗazun nan ya bugo mani waya, a Nazifi Muhammad Nazifi wanda ke Bugaje, wanda ran nan har saƙon shi makaranta nan na wasu bayan Allah da aka kama shi ma ɗazu ya bugo mani cewa wani mai mota ya ture shi ya faɗi. So muna mai addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. To haka rayuwar take jama'a, mu zama cikin shi ko da yaushe, ba wanda ke da tabbas jama'a, kowa ga yanan Allah kada ya sani. Allahumma lakal fadlu wal minna, ya Allah falala da daraja tana gare ka, la nuhsi sana'an alaik, ba mu iya kididdige godiya gare ka, anta kama asnaita ala nafsik, kamar yadda kai ka yi kanka da kanka. Jiya na ce zan yi ɗan bayani kan tarihin Safa da Marwa ko kuma ga har lokaci ya taho ba mu ma da cikasa sharhin ayar da muka fara jiya ba, amma a taƙaice shi dan kami ta cin lokaci dan gobe karatu mai muhimmanci ne shi ma sosai kamar na yau din, ya shafi a yanayin da ya kamata malamai su kasance kan shi. Kan wannan ayar za mu tashi gobe in Allah kai mu insha Allah. Kun ga abu ne wanda ba ƙarami ba. To ita shi Safa da Marwa asalin shi akwai mata Annabi Ibrahim alaihi salam. A taƙaice mata Annabi Ibrahim alaihi salam mai suna Hajara. Akwai mata shi guda, ya sunanta? Saratu. To ita Saratu ba ta haihuwa, kuma Allah ya ba ta kyawu, kyau in ka ganta sai ka ɗauka kamar ba mutum ba ce saboda kyan da Allah ya bata. Kuma daga shi sai ita suke musulmi a doron duniya lokacin. Ya tafi da ita suna tafiya sai suka zo wani gari, a suka shigo cikin garin, sarkin garin azalimin sarki ne, sai ya niyyar cewa ya ƙwace ta. Da ya niyyar ƙwace ta, dama shi duk ya ga mata masu kyau sai ya amshi. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya mai maganinta. Da aka gaya mai ya ce to Allah kai mashi maganin, kai ma wannan baiwa Allah, wannan mata ta'u, Allah kai mata maganin wannan azalimi. Don haka da zuwa ya ce idan ya tambaye ki ya ce ya muke da ke, ki ce ke ƴar uwata ce, Ni ma zan ce uwata ce ke. Don ya ce matar shi ce, to kashe ta zai yi, kashe shi zai sai ya amshe ta. Amma in ya ce uwar shi ce, sai su yi sulhu, ya ba shi wani abu, ya ce zai amshe ta ko ya aure ta. An gane? To kuma ya san in yi wannan Allah ba zai ba shi dama kanta ba, shi yasa ya haka. Don haka da suka zo, ya ce to wannan kai ya kuke da ita? Ya ce ai uwata ce. Ya ce to shi kenan ka hita. Ya ce to ke taho. Shi kuma aka samu wuri masauki, aka ce ya zanna zuwa 'yan kwanaki ya jira komi kenan. Ya ce a shigo mai da ita. Da aka shigo mai da ita, bai wata wata bai zura hannu zai taba ta, sai hannun ya shanye. Da hannu ya shanye, baki ya jirge, miyau ya ci gaba da zuba, hanci ya takure. Sai ya ce ya haƙuri, ba taɓa ki zan yi ba, a maido mani da hannuwa na da komi, na yahe, ban taɓa ki. Ki roƙa mani mahaliccinki Allah ya maido mani da lahiyata. Shikenan ta ce ya Allah, kai wani maganin wannan shaidani azzalimi. Allah tun da ya alƙawali zai ƙyale ni, kamar domin a jikinsa. Sai hannun shi ya dawo lahiya lau. Sai ya ƙara wof zai taɓo ta, aka buga shi ƙasa, idanuwa da komi suka takure, hannuwa suka tantankware, ya kama kyarma. Ya ƙara neman ahuwa da rangwame, ta taimaka, daga yanzu ba zai ƙara ba. Shikenan ta ƙara yin addu'a, Allah ya maido mai jikin shi. Kuma ya ƙara yunƙura, ya ƙara birkicewa. Sai ce to an yi na ɗaya, an yi na biyu, an kai ga na uku, yanzu in na sake yi komi ma ya same ni ya ja, daga yanzu ba zan sake yi miki ba. Sai koma tsoronta yake yi, ya ɗauka aljana ce. Sai yana samu ya dawo jikin shi ya dawo, sai kyarma, sai ya riƙa ja baya ma, yana kallon ta yana ɗan ja da baya. Sai ya samu wata baiwa wadda ta yi kowace kyau cikin bayansa, ana kiran shi Hajara. Ya ce ga wannan na baki, ta je ta riƙa yi maki hidima. Ya kawo kyauta mai ɗimbin yawa, ya ce ga wannan da Allah so nake ku taimaka ku bar garin. Ya kira Annabi Ibrahim ya ce mai ka lallaba da Allah ka tafi da wannan abin nan ku samu dai a bar garin nan. Dan ya ɗauka aljana ce. Ya masa kyauta ya sallame su suka tahi. Wa'anda suka kawo su wurin shi sai ya kira su, ya ce ku na ce ku samu mani mutane, wato ko ka kawo mana aljana ko? Sai daɗa kowane ya ɗanɗana kuɗa ta cikinsu. To wannan baiwar da aka bata, ita kuma suna tahowa sai ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam, ka riƙi wannan tunda yarinya ce matashiya, na baka ita, ta iya ita Allah ya azurta ku da ɗa tsakaninku da ita, tunda ni ka gama haihu ba. Shikenan Allah ya umarci wanda ya umarce shi ya amsa, kuma da ya amshe ta sai kawai Allah ya ba su ɗan, sai ta samu ciki. Da ta samu ciki, ciki ya girma, ita kuma sai ta matsa ta ce to dole wannan baiwar sai ta bar gidan nan, ka canza mata wuri. Kuma ta yi ta masifa ce sai an canza mata wuri. Shi kuma ya ce ba zai ɗauke ta ban ba Allah ya ce ba. Allah ya mai wahayi ran ya ce ka ɗauke ta daga nan Palestine ka kai ta can cikin Bakka, cikin wani daji wanda shine Makka yanzu. Ya ce akwai abin da nake nihi da ita, ka ɗauke ta da ta haihu, ka ɗauke ta da ita da yaron ku tahi. Bayan ta haihu sai ya ɗauke ta. Ita kuma bayan ya ɗauke ta sai aka zo aka turo mala'iku suka zo suka yi mai bishara cewa ke ma matarka za ta haihi ɗa. Sai ta yi tana cikin ɗaki, ta waje ta mari kanta, ta ce tsohuwa ce ni, ku kalle ni shekara 90 da wani abu, wace wani aure zai yi, ya za a haye in haihu ni? Ta ɗauka cewa za a iya ƙaro wata amarya ba ke ba. Sai ta san nayi. Sai aka ce mata kazaliki qala rabbuki, haka Allah ya ce ke ɗin zaki haihu. Dan haka ita ma aka ce ɗan da zaki haihu ma sunan shi Ishaq.
Wa min wara Ishaqa Yaqub, shi ma Ishaqa zai haihi ɗa a sa ma ɗan Yaqubu. Tun ka a samu cikin an sa masa suna. An gane ko? Shi kenan, shi kuma wancan sai aka ɗaukai da shi da mahaifiyarsa aka tayi ta tahiya cikin daji, ai da ya tahiya mai kilomita mai nisa, kilometers masu yawa, domin daga Palestine zuwa Makka ya taho da su ƙasa bisa ko bisa raƙumi sai da aka iso nan. Lokacin Makka ba wani gini ko ɗaya, ba mutum ko ɗaya. Sai ya zo daidai wajen Ka'aba, sai ya tsaya nan, sai ya ce ya samu wani dutse ya ce ki zanna nan. Ya juya ya kwana. Ta juyo ta kalle shi ta ce liman tattarkuna ya Ibrahim, Ibrahim ga ka kama nan kuma ka aje. Allahu azanak, Allah ya ce ka kama nan. Sai ce yi, Allah ya ce in kawo ku nan. Ya juya shi ma nan cikin damuwa, zai bata gaɗa ga ba abinci ga komi, kuma Allah ya ce ya kawo ta ya aje ta haka. Sai ce idan inna Allah la yudayyi'una, tun da haka ne Allah ba zai tozartar da mu ba, je ka. Sai ya tafi. Shikenan yana tafiya yaro ya ci gaba da kuka, ita kuma ba abinci. Sai ta aje yaron nan inda yake, ta je ta hau wannan dutsen na Safa, ta ɗaga kai ta kallo sai ta inda yaron yake, nan ne wajen Ka'aba. Ta ga wai ko ta hango wani mutum da zai taimaka masu da abincin za su riƙa ci. Ta juya gabas da yamma, kudu da arewa, babu, ba ɗan adam, ba ko kukan tsuntsu, sai tsantsagwaron duwatsu. Ta gangara da gudu daga nan Safa ta hau Marwa. Ta hiyar kilomita nawa muka ce jiya? 760. Zira'i kai, zira'i ba kilomita ba, zira'i 760, mita 760. Haka ta yi wannan gudun da tsakanin Safa zuwa Marwa. Ta je ta hau Marwa, ta ɗaga ta ga ko ta ga wani mutum, shiru. Ta ƙara dawowa Safa, babu. Ta koma Marwa, babu. Ta koma Safa, ta koma Marwa, tana yin na bakwai. Daga can sai ta ji ɗanta da ke kuka yi shiru, sai ta ɗauka ko ya mutu ko wani abu ya same, sai da gudu kuma ta ruho wajen ɗan. Da zuwa sai ta iske ɗan kwanciyar da yake yana girgiza ƙawa, daidai inda yake motsa ƙawai ruwa na bulbulowa, diddigen shi ya bulbulo da wani ruwa. Don haka da ruwa ta ce ma ruwan zamzami, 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 tsaya nan, tsaya nan, kakka wuce, kakka wuce, saboda ba abin da take nema kenan. Ta iba ta sha, ta kuma ba yaron, sai ta ji ta ƙoshi. Tsuntsaye da suka ga ruwa na ɓilɓila duk sai suka taho suka riƙa shawagi, dama durin ba ruwa, suka dawo nan suka zo suka ɗan sha. Shikenan, wannan shine asalin ruwan Zamzam. An gane ko? Wanda duk duniya ke zuwa suna ta jida har yanzu. Tsuntsayen da ke shawagi wurin sai ya sa wasu ayari sun taho daga Sham, daga Sham za su wuce Yemen. Sun wasu sayayya daga Sham, amma 'yan Yemen ne za su wuce Yemen. Sai suka ga tsuntsaye na shawagi daidai, suka ce to da yadda aka yi akwai ruwa can, bari su zagaya. Sai suka tura mutum ɗaya suka ce je ka dibo inda tsuntsayen can ke shawagi ba a rasa ruwa. Yana zuwa sai ya ga wata mata tsugunne da ɗanta ga ruwa. Suka ce ah, yaushe aka samu wannan ruwan? Shi Allah ya kawo mata. Ke ke kula da shi? Suka ce eh. Suka ce to ba ta da ke zami ba, ki ci gaba da zama nan, za mu gina maki ‘yan bukkoki, amma in kin yadda za mu zo mu sha ruwan nan, mu iba mu sha, mu shayar da dabbobinmu. Ta ce ku sha. Suka iba suka shayar da dabbobinsu. Jin daɗin sun sha ruwa sun shayar da dabbobin, sai suka aje dabino wanda zai iya mata wata 6 tana ci bai ɗauke ba. Suka gina mata bukkoki a wurin, suka ce ki ci gaba da kula da ruwan nan, don shi ruwa idan ba mai kula da shi sai ya lalace. Mu kuma dama muna kamfan ruwa, An san kamfa ko? Yawwa. Idan muka taho har muka sai mun kusa kai Yaman ba inda muke samun ruwa, tun daga wannan yanzu mun samu nan, za mu riƙa zuwa mu yadda ayari a nan. Shine asalin wannan gine-ginen da suka yi, shine asalin garin Makka wanda Allah ya kira Ummul Qura. An gane ko? Uwa alƙarya Makka. Sai ka je ka ga uwa alƙarya ce, wanda ya je kuma in ya je zai tabbatar da sunanta ya tabbata uwa alƙarya. Wannan shine asalin tarihin Safa da Marwa da Allah ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sai Allah ya ɗauki wancan aikin da ta yi na gangarawa da ta yi daga dutsen Safa ta yi Marwa, sai sa su cikin alamomin addinin Allah. Sai aka ce duk musulmi idan ya je aikin hajji ko ya je umara sai ya yi su, sannan hajjin shi ko umarar shi take amsuwa. An gane? Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. An gane? Abin da makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare masu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne da kullun Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, ka kare mu daga yadda na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki, ka yaye mana matsaloli da suka addabe mu, ƙarancin wutar lantarki, ƙarancin tsaro, matsalolin ƙarancin kuɗi, cashless da aka fada ciki. Muna roƙonka duka Allah kauda mana, kawo mana walwala da kwanciyar hankali da aminci. Ya Allah ka biya mana bukatoci mu baki ɗaya. Bayan Allah duk da suka ce masa addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa, Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.